أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Laraba, 29 ga watan Zulhijja, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa garin Madina, shekara 1438. Rana ne da muke gudanar da karatu na goron sallah a cikin littafin nan ta Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan ba ku manta ba, a wancan mako mun kwana ne shafi na 9, gaban da malam yake nuna mana wajabcin tarbiyyan 'ya'ya a kan su taso masu nagarta, masu tarbiyya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ya ku ‘yan uwa, ku sani, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya baka ɗa, to za ka yi iyaka bakin ƙoƙarinka wajen ka nusashe shi abin da yake da kyau. Duk abin da bayi da kyau, ka nuna mishi bayi da kyau. Kai shi ne naka. To amma a kan cewa sai yaro ya zamo dole ya zamo nagari, to wannan ba yana hannunka ba ne. Ku fahimci wannan. Da Allah maɗaukin sarki ya baka yaro ko ya baka yarinya a matsayin ɗa ko ɗiya, abin da Allah ya wajabta maka, ka nusashe da yaron nan abin da yake da kyau. To yau so da dama iyaye suna ƙoƙarin su nusashe da ‘ya'yayensu ga abin da zai kai su ga gaci, amma su suna, ‘ya'yayen suna ganin iyayen ba su waye ba. ‘Ya'yayen suna taurin kai ga iyayen nasu, suna ƙin bin umarnin ‘ya'yayen nasu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To da Allah ya baka ɗa, ka yi ƙoƙarin ka nuna mishi abu mai kyau, shi kuma yana ganin a'a, shi fahimtan shi ko kuma abin da yake yi shi ne daidai. Ka yi mishi tsawa ya ƙi ji, to Allah ba zai kama ka akan shi ba in ya fanɗare. Amma lokacin da ka ga yaronka baya ji, kuma baka nusashe shi zuwa ga abin da zai kai shi ga tsira, sai ka zira mishi ido saboda tsabagen son ɗa, to a nan ne Allah zai kama ka. Jama'a, kun fahimci wannan? Yau nawa nawa ne malumma za ka same su, ga su sun yi fice a unguwa, sun yi fice a ƙaramar hukuma, sun yi fice a state gabaki ɗaya, sun yi fice a Nigeria, suna karantar da ɗalibai ga sunan mabambanta. Amma abin da zai baka takaici, sai kai ta ganin 'ya'yansu kuma sun fanɗare, har ana mishi kirari, "Malam ka ƙi halin malam," sai yana ƙwarai kuwa. Ba haka ba ne? Malamin ya nusashe shi daidai, ya nusashe shi, ya nusashe shi, amma shi yana wofantar da fahimtan uban nashi, yana ganin shi fahimtan shi ita ce daidai. In dai malamin ya yi, ya yi, ya yi, ɗan ya bijire, to Allah ba zai kama shi ba. Amma lokacin da malam ya ƙi mishi wa'azi, ya ƙyale shi, yana tsula tsiyansa, hasali ma yana goyon bayan shi, in an kama shi ya tsula tsiya, 'yan sanda sun kama shi, belin ɗin shi, ya ɗaure mishi gindi, ya ci gaba da iskanci, to a nan ne Allah zai kama shi. Jama'a, kun fahimci wannan? Yau kuma da dama daga cikin ‘ya'yayen malamai da dama sai kaga akwai zakka ciki. Ɗaiɗaiku ne wanda zaka samu ba zakka. Ɗaiɗaiku ne. Ya taso gidan mutanen kirki, amma shi iskancin assalatu daban, na rana daban, na yamma daban. To Allah ba zai kama malam ba Akan ya nusashe da ɗan shi abin da yake da kyau, amma ɗan ya ƙi aikatawa. Domin kai naka shiryatarwa ne, kai wa'azi, to ka yi ya ƙi ji. Mai shiryatarwa akan daidai shine wa jama'a? To shine Allah. Kuma kai malam ba kanka ne farau ba, hatta annabawan Allah akwai zakka a cikin ƴaƴayen waɗansu daga ciki. Na ce zakka ne domin ku gane Hausan yadda kuke faɗi. Allah kai mana gudunmawa. To saboda haka daga lokacin da ka haifi ɗa, ka sani ya zama wajibi akan ka zira mishi ido, ka zama sa ido, sa'idawa akan ɗanka. Duk lokacin da abin da ba daidai ba, nusashe shi abu kaza ba yi da kyau. Kun fahimci wannan da kyau? Bayan wannan sannan kuma sai ka dage da addu'a. Shine a gaba, shine karatunmu na yau. Duk da yake wajibi ne akan ka kai tarbiyya, ka ce yayi kaza, ka ce ya bar kaza. Iyaye su ta zagin iyayensu, su ce sun raina su, sun sa musu ido, sun kaza. Wai ka je ɗa ne ke cewa uban shi ya sa mishi ido. To ka sani kai dai ka gama naka. Sai malam sai ya ce mana alhidayatu nau'an. Ka sani shiriya iri biyu ne. Shiriya ya kasu kashi biyu. Akwai hidaya wanda malamai da iyaye suke yi, akwai hidaya wanda Allah maɗaukin sarki shi kaɗai yake yi. Ina fatan kun gane. Hidaya sun kasu kashi nawa? Idan ka ce alhidayatu shine shiriya. Shiryatarwa sun kasu kashi biyu. Akwai shiryatarwa da Allah yake yi, akwai shiryatarwa da akramakumullah malam, uba, uwa, ‘yan uwa suke yi. To shine za mu je. Malam ya ce wa kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane, la yaf'alul asbab, ba sa aikata sabubba, ba sa bin sabubba allati tu'inuhu ala tarbiyati abna'ihi, wanda waɗannan sabubba ɗin su ne za su taimake shi akan tarbiyyar ‘ya'yayensa. Da dama daga cikin iyaye, sabubban da idan mutum ya bi da ikon Allah ɗansa zai zamo na kirki, to da dama daga cikin iyayen wannan sabubban ba sa bi. Wala yabzilul asbab, haka nan baya yin ƙoƙari wajen shimfiɗa waɗannan sabubba ɗin, allati yansha'ul Ibnu bi sababiha, wanda ɗa da wannan sabubban da idan uba ya bi, to ɗan zai taso sanadiyyan wannan sabubban da uban ya bi, ala taqawa, sai ka ga yaro ya zama akan taƙawa, tsoron Allah. Jama'a kun fahimci Hausa? Da dama daga cikin iyaye, da dama daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su tarbiyya, ya sanya tarbiyya a hannunsu, ba sa bin sabubban da zai sanya ‘ya'yayensu su zamo na kirki. Wa hubbil khairi, da san alkhairi, fa ya ƙa'u ibnahu, kawai sai kaga ko fa ya ƙa'u ibnuhu, sai kaga ɗa kawai ya kasance ya afka fil ma'asiya, maimakon ya taso akan tarbiyya sai ya taso akan rashin tarbiyya, saɓon Allah kawai. Wa ya ja? Uban, saboda bai bi sabubban da ya kamata a ce ɗan shi ya taso akan tarbiyya na ƙwarai ba. Akwai sabubban da idan uba ya bi, to da ikon Allah in dai uba ya kiyaye waɗannan sabubba ɗin, to ɗa, in dai mutum ya samu ɗa, to ɗan zai kasance ɗa ne na kirki. Ina fatan kun gane. To su ne waɗansu irin sabubba ne malam zai ambato mana a gaba. Wannan sabubban tun kafin neman aure da kuma bayan neman aure da kuma bayan Allah maɗaukin sarki ya baka ɗa, sabubba uku ne, matakale ne guda uku. Idan ka kiyaye su, da ikon Allah zuri'a da za su zo ƙarƙashinka za su kasance son kowa ne ƙin wanda ya rasa. Jama'a kun fahimci wannan? Fa ya ƙa'u ibnuhu, sai ka ga ɗansa ko sai ya kasance fil ma'asiya, kawai yana aikata sabo ne bi sababi iza'in na, saboda cutarwar mutane. Malam ya ce wal hidayatu nau'ani, kaga hidaya iri biyu ne. Hidayatu dilala, akwai hidaya ta nuni. Idan yaro ka ga abin da ba daidai ba, ka kira shi kai mishi nuni, abu kaza da abu kaza da kai ba mai kyau ba ne. Wa irshadin, da kuma faɗakarwa da tsawatawa, shine irshadin, faɗakarwa da tsawatawa, ka tsawata mishi abu kaza da kai ba daidai ba ne.
Kaga kusan dilala da irshad duk kusan abu ɗaya ne. Wa bayanin, da yin bayani, ka ce ma yaro abu kaza da kai wuri kaza kuskure ne. Jama'a, kuna fahimtar waɗannan abubuwa? To bayan da za a yi yaro ya abin da ba daidai ba, ka gyara mishi kuma yaro ya karɓa, dole tun kafin ya wannan abin kana janyo shi a cikin jiki. In kana son in kai ma yaron ka magana ya karɓa nan da nan, to ka dinga janyo shi a cikin jiki, kana sakin mishi fuska, kana zama da shi, kana ƙoƙarin jin me damuwar shi, me matsalansa. Kowa kake fa, in kana son Allah ya ɗaura ka akan ƙanninka, to ka zama mai wannan. Amma kai kawai ka zamo boss, kana shigowa ba fara'a ba komi, sai shan mur ga 'ya'yayenka ko 'yan uwanka wanda suke ƙasanka, ba su fahimce ka ba. Kuma in ka bari sun taso, sai an ɗibi 'yan kallo da kai, za ka yi mamaki. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Ka dinga janyo su a cikin jiki. Bayan wannan, idan yaro ya kuskure, musamman in ya fara tasowa, to baya so ka nuna mishi kuskuren shi a cikin al'umma. Dalla kalle ka, kai kenan kaza kaza kaza. To yana nan yana tara ka a cikin zuciyanka, duk magana da kai sai ya baka amsa a cikin zuciyan shi. Idan ka ce dalla kalle ka, sai ya ce kalle ta dai. Ba haka bane? Kun yi shiru. Tsakani da Allah haka ne. Kai kenan sakare, sai ce kwaikwayo muka yi. Duk maganin da kai sai ya baka amsa. Saboda sai ka kiyaye wannan. Ba ya son tozarci, yana so a zaunar da shi ne a nuna mishi. Kuma da wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukin sarki ya tara mishi matasa. Kun fahimci wannan da kyau ko? Malam ya ce wa hadhihi mutalibun bihal jami'. Kaga wacan nan tarbiyya ɗin nan na in kaga mutum ya abin da ba daidai ba, abin da ake nema na wajen kowa kowa, in ana neman wannan tarbiyya din a wajen shi, wannan shiryatarwan wurinsa. Ba a ce malamin da zai wa'azi daga malam wane sai malam wane sai malam wane bane, kowa ne. Balligu anni walau aya. Man ra'a minkum munkaran, minkum, ku al'umman musulmi annabi yake da ku. Wa hiya dilalatun nasi ila alkhairi, shine a shiryatar da mutane zuwa ga alkhairi, wa hasuhum ala fi'ilil khairati, da kwadaitar da su akan aikin alkhairi, wa tarkil munkirat, da barin duk abin da yake munkar ne, abin da yake saban Allah ne, ka nusashe su, ku bar abu kaza ku aikata kaza ne. Ina fatan kun fahimci wannan ko? Wannan wajibi ne akan kowa. Abin da ba daidai ba ka gyara musu, abin da yake daidai ne ka ƙyale su, abin da ba daidai ba ne ka gyara musu. Shine ma'anan wa tarkil munkarat. Ka duba Luqmanul Hakim, Allah mai girma da buwaya ya ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani, musamman akwai suratul Luqman a cikin surorin Alƙur'ani. Jama'a, haka ne ko ba haka bane? Malamai sun yi saɓani game da Luqman, shin annabin Allah ne ko kuwa a'a mutumin kirki ne Allah ya ba da labarinsa? Waɗansu suka ce annabin Allah ne, waɗansu suka ce ba annabin Allah ba ne, kawai mutumin kirki ne Allah ya ba da labarinsa. Amma zance mafi inganci, Luqman ɗaya ne daga cikin annabawan Allah. Domin waɗanda suka ce ba annabin Allah ba suka ce baƙin fata ne, ai bai kamata a ce akwai annabi baƙin fata ba. Da Allah wannan hujja ne? Kaga wannan ba hujja ba ce. Ya zaunar da ɗansa, shi ne Allah yake ba mu labari, ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Kaji abin da yake, hatta uslubin da za ka yi ma yaro lokacin da ya fara tasowa sai ka dirji kai. In ya fara tasowa zai ce ba fa ni kake da ni ba, ni ne kai. Lokacin da ka ce kai sai ya ce kafa, ba haka bane?
Na mene ba ka kira sunan shi ba? Wane zo, ka ba shi girma. Daga lokacin da yaro ya fara tasowa, ya fara balaga, abin da ke so girma. Yana son girma ne. Kaji wanda yake kan gaba ya ce na'am. Mu mun wuce wajen, amma kai dai ka ce na'am. To saboda haka sai ka bin mishi, ka ba shi girma, ba shi kenan ba. Kai da shi za ka iya, da Allah ina son da kai mu wani taimako ne. Na me? Na so da Allah, rigana ne kala uku. A to ai ba komai dan wannan ne. Amma sai ce kai je ka ɗauki waɗannan. Wallahi ba zan yi ba. Ni ne ma kai. Saboda haka yana son girma a wannan lokacin. Kaga usulubi da yake. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Abdullahi dan Abbas, ya ce ya gulam, inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazuk. Ya gulam, ka duba kalmomi masu. Wa hiya al-mazkura fi qawlihi ta'ala. Wannan shiryatarwan ita ce Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin zancensa da yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, a cikin suratul Shura. Allah ya ce wa innaka, wallahi kuma lallai kai Annabi Muhammad, kai mai wa'azi, kai malami, kai uba, ba duk cika uban ba, wani uban yana karantar da yaron shi akan iskanci ne da fitsara da rashin mutunci. Latahdi, wallahi kai annabi, to ba annabi ba kawai, malami mai wa'azi ma akan wannan. To kaga ashe wannan gaba wajibi ne akan kowa, ku zauna ku sa ma ɗan unguwanku ido, ku zauna ku sanya ma ƴaƴayenku ido, abin da kuka sun yi ba daidai ba ku gyara musu, inda suka yi daidai ku ƙyale su. Kun gane magana? Idan yaro ya taso, za mu zo mu karanta a gaba a wannan littafi. Kar ka ɗauka kowane lokaci ne yaro kullum ka ta bashi karatu, ka ƙyale shi, yana da lokacin wasa. Ko kai ma akwai lokacin wasa a shari'a. Manzo Allah ce ya halatta ka iya yin wasa guda uku. Na farko koyon harbi, na biyu koyon ruwa, na uku in kana da iyali ku je ku yi odi odi da iyalinka, babu komi. Amma baka da iyali ba ka ba ka ake ba, ba a ce ka je ka yi da budurwanka ba, ka ce na ce ba iyalinka ba. Ko ka ce ku zo mu yi wa ya tsallake ka. Kun san wa ya tsallake ka? Wani wasa ne muke yi tun muna ƙanana. To babu laifi, amma ka ce kai yaro kullum sai ka je ka tusa shi karatu, ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nawa zai zo ya wuce yara suna wasa, ya zo ya wuce su suna wasa. Abdullahi dan Umar ya taɓa wuce su suna wasa, ya gansu sun riƙe tsuntsu suna wasa da shi. A wani ruwayan suna koyan harbi, yar abin nan, yar rami. Ya daka musu tsawa, ya ce Annabi ya hana wannan. To za ka sa musu ido ne, wasan da bai saba ba ka ƙyale su. Daga cikin wasan da bai saba ba don yara sun yi, ni ba ni fahimtar haramun ne wasan doki da suke yi. Idan ka ce haramun ne sai ka kawo dalili. Idan ba ka hango wani abin da yake saɓan Allah ba ne. Idan saɓan Allah ne, to babu laifi ka zauna da suka ce wannan saɓan Allah ne, ku gyara. Amma in ba saɓan Allah ba ne, kai ka ce sai yaro kullum ya je makaranta, ya je ta karatu, to kai mahaukaci ne. Akwai lokacin wasa, akwai lokacin karatu. To wasan za ka sa mishi ido, in ka ce akwai kuskure, me ya kuskuren shi? Sai ka ce eh kuwa ba sa zuwa makaranta daidai lokacin zuwa makaranta suke yi. Sai a ce a ranar yaushe suke? Ba Alhamis suke yi ba ko Juma'a? Eh, ya Juma'a da Alhamis ana hutu ne. Kaga sun sha tana. Sai aka gan su ranar Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata, daidai lokacin zuwa Islamiyya suna yi. Sai a ce to ba daidai ba ne, ku je makaranta ne. Shikenan kawai. Amma ka ce kullum sai kun yi karatu. Wallahu a'la wa alam. Ina fatan kuna ganewa ku? Sai ya ce me? Sai na biyu, hidayatu tawfiq wal ilham wal qabul. Hidaya Hidayatu tawfiq, hidaya ta shiryatarwa, ta datar da mutum akan daidai, wal ilham, da ilhami, wal qabul, da qabuli, karɓa. A ce an karɓi mutum, an datar da shi, an ɗaura shi bisa kan turba na daidai. Ba wanda yake wannan sai Allah. Uwa bayan ta shiryatar da ɗanta, ka yi kaza, ka bar kaza, ka dinga zuwa makaranta, ta gama nata. To yanzu sai kuma na Allah. Dan Allah maɗaukin sarki ya ga dama sai ya ɗaura shi akan wannan yaron naka ko wannan yaron naki, sai ya ɗaura shi akan abin da kike umurtan shi da shi, ya dinga yin aikin kirki. In Allah bai ga dama ba, shikenan sai yaron ya fanɗare. Kun fahimci wannan? Kun gane? To. Wa hadhihi, mala ya ce kaga waccan nan hidaya din, la yamlikuha illa Allah, babu wanda ke mallakan wannan sai Allah. Fa innahu subhana, domin shi Allah maɗaukin sarki, yahdi man yasha'u bi rahmati, yana shiryatar da wanda yake so da rahmarsa. Qala ta'ala, Allah ya ce, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Suratul Qasas, aya ta 56. Ku kalli wancan ayan da muka karanta a hidayatu dilala. Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. An tabbatar wa annabi me? Shiryatarwa. To a nan kuma sai Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabt, kai baka shiryatar da wanda kake so. Idan ka kalli ayoyin, akwai cin karo? Wanda karatun shi bai zurfi ba zai ce akwai cin karo, akwai tukka da warwara. Can ya ce yana shiryatarwa, kuma nan ya ce ba shiryatarwa. A nan gafarta malam, ana nufin ko da ka ɗaura mutum akan ya aikata kaza, ya aikata kaza, wanda ke tattaro zuciyan wannan wanda kai ma wa'azin akan ya karɓi wa'azinka ya aiki da ita shine wa? Wannan shine. Kai dai ka gama naka, ka yi wa'azi ɗin. Kun fahimci wannan? Allah ce innaka la tahdi man ahbabt. Kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da mai wa'azi ga baki ɗaya, la tahdi man ahbabt, baka shiryatar da wanda kake so. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai shi Allah shi ke shiryatar da wanda yake so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sanin shiryayyu ko shiryayyu. Kaga waccan nan ayan ta sauka ne yayin da mutuwa ya zo wa Abu Talib. Idan ka ce Abu Talib, ba shine baban Aliyu bin Abi Talibin ba? Ya zo mutuwa. Da ya zo mutuwa, sai su Abu Jahal da sauran ganga-gangan kafirai suka kewaye shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai aka faɗa mishi lalle ga mutuwa nan ta zo wa Abu Talib. Kuma Abu Talib ya kyautata wa Annabi, domin ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cutarwan kafirai, ya kwato shi. Idan suka yi yunkurin za su cutar da Annabi, to shine zai zo ya kwaci Annabi. Ina fatan kun gane. Sai manzan Allah ya zo wajen shi ya ce, ya am, ya kai baffana, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah. Ka faɗi la ilaha illallah kalma ɗaya, idan ka mutu zan kafa hujja a wurin Allah ce ka mutu kana musulmi. Abu Talib sai ya kalli Annabi, sai ya kalli su Abu Jahal, sai su ce bal ala millatil aba, kar ka kuskura ka karɓi wannan kalman da Muhammadu ke faɗi, ka karɓa kalman iyaye da kakanni ne, ka tsaya a kanta. Haka yake shafa manzon Allah. A wani ruwan ya ce inni la a'lamu anna ma ji'ta bihi huwal haqq, na san abin da ka zo da shi gaskiya ne, amma sai dai zan mutu, zan so in mutu a cikin addinin iyaye da kakanni ne. A kanta kuma ya mutu. Shine sai ya roƙa ma mashi Allah, ya ce ya Allah, ina roƙonka azaban da za ka yi mishi ka sawwaƙa mishi. Allah kuma ya ɗau alƙawari, Allah ba ya saɓa alƙawari. Azaban da za a yi mishi na daban ne, takalmi ne za a sanya mishi, ko ba za a dinga mishi azaba ta ƙasan ƙafan shi, a dinga ƙone shi, amma ƙwaƙwalwan shi tana zaɓarɓaka har a tashi ƙiyama. Har haka dai za a mishi a cikin yinin ƙiyama, a cikin wuta haka za a yi ta mishi, kuma a gefen wuta yake. Kusancinka da mutumin kirki, in baka zama mutumin kirki ba, banza ne.
Mahaifin Annabi ne, ammin Annabi ne, uban Aliyu ɗan Abi Talib ne, amma aka ɗauke shi aka je aka turbuɗe shi a ƙasa. Saboda haka kar kai tutiya da ubanka, kai ta tsula tsiya, kana ganin ubanka shine zai maka wani abu. Wallahi ba zai maka komi ba in baka bi Allah ba. Ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Fatima, ya kalli Fatima kai, ya ce ke Fatima, kun san darajanta. Ya ce hiya bid'atun minni wa ana bid'atun minha. Ita gudan tsoka ne daga gare ni, ni gudan tsoka ne daga gare ta. Duk abin da ke bakanta mata yana bakanta mata. Ya ce salini min mali fa inni la uguni anki min Allah shay'a. Ki tambaye ni na dukiya duk abin da kike so, in dai dukiya na ne, ki tambaye ni zan baki. Wallahi ki sani in baki bi Allah ba, ba zan wadatar da ke da komi ba daga azaban Allah. Ki bi Allah shine kawai. Annabi ke faɗa mata wannan. Amma yau kai sai ka dinga tsola tsiya, ubanka na karantarwa, ka tafi yawo, ka tafi gantali, ka je kana abin da ba shi ne ba, kana yin abin da ka so. In an tashi yin kiyama babanka ba zai wadatar da kai da komi ba. Ka tsaya kai aiki kawai, ka tsaya kai aiki. Qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa in alaika illa albalag, kai ba komi ne ke kanka ba, ba a wajabta maka komi ba sai isar da sako. Suratul Shura aya ta 48. Wa qala jalla sha'anu, Allah mai girma da buwa ya ƙara cewa laysa alaika hudahum, shiriyan su ba ina hannunka ba ne, walakin Allah ya di mai yasha, sai dai shi Allah ne ke shiryatar da wanda yake so. Allah ka shiryatar da mu. Kaga dan malam, malam ya je ta wa'azi, amma gashi shi yana kware mishi baya a kasuwa. Ko? Inda malam shirya na hannun shi ne, da shiryatar da ɗan shi. Shirya ba yana hannunsa ba ne, shi dai ta wa'azi. Akwai wanda in akan wa'azi zai ji abin da yake ya gyara. Kaga wannan Allah ya so shi da alkhairi. Amma akwai wanda wallahi duk ka gama wa'azinka za ta shiga ta nan na tafi ta nan. Allah ka shiryatar da mu. To matukan kana son Allah maɗaukin sarki ya taimake ka wajen tarbiyya, yau a ce wannan ɗanka ne kuma ya taso mai tarbiyya. Kowane uba ai yana so in ya haifi ɗa a ce ɗan shi ya fi kowa wajen biyayya ga Allah da kiyaye haƙoƙin mutane da cikan tarbiyya ko? To matukan kana so shine sai malam ya ce to al-khutuwatul amaliyya li tarbiyatil abana, ga waɗansu matakalai wanda idan mutum ya bi su wajen tarbiyyar ‘ya'yayensa, to haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki zai taimake shi ‘ya'yan shi su taso na gargaru. Allah ka taimake mu. Na farko, nabda'u awwalan bi islahin nafsi. Farko kai a matsayinka na uba ka fara gyara kanka. Kana son ɗa nagari, kai kuma ba ɗan kirki ba, wannan ka yaudari kanka. Ba ku gane ba. Kowa yana so ya haifi ɗa a ce wane ɗan wane ne, a ce ai ɗana ne, ya zarce kowa wajen kirki da mutunci. Kowa yana son wannan. To kafin ka samu irin wannan ɗin ka fara gyara kanka. Har yanzu ba ku gane ba. Kar kai kana tsula tsiya kuma kana ya Allah ba ni da, wallahi ba kama sababin ba, wallahi ba kama ba. To ka tambayi kanka, kai mutumin kirki ne? Ka tambayi kanka da kai nike, da ke nike, da su nake. Ka tambayi kanka, kai mutumin kirki ne? Idan ba mutumin kirki ba ne, to kai sauri ka gyara. Amma matukan ba ka da kirki, wallahi ba ka samu ɗan kirki ba, ba ka kama sababin ba. Duk da ana samun saɓanin haka. Kun fahimci Hausa? Amma ai so da yawa yaron kirki yakan taso ne daga gidan mutanen kirki. Haka ne? Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Haka Allah ya ce. In kana so ka samu hatsi mai kyau, na farko ka share gona, ka yi huɗa, Ka sanya taki, kai noma, duk abin kai feshi, duk abin da gona, sai ka samu amfanin gona mai kyau. Amma ba ka yi ba, kana da matsala. Wallahi kai ƙoƙari ka gyara. Ka san abubuwan da kake wanda ba masu kyau ba, ka gyara. Wannan shine abu na farko. Ka duba ko a aya Allah maɗaukin sarki cewa yi a shi ma ya kawo, to mu je. Qala ta'ala, Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku. Ku kare me? Kana son yaron ka ya zama mai tarbiyya, kana so ya zama mutumin kirki, to kai ka fara duk abin da zaka umarce shi ya kasance kai kana a yin abin. Ka ce yi sallah, kai kuma baka yi. Ka ce kar ka sha sigari, amma kuma kai kana ɗan zuƙawa. Ka faɗin ma kanka gaskiya. Ka ce kar ka je gidan kwambe, gidan kallo na ƙwallo da na cashewa, to amma kai kana zuwa. Ka kalli wannan. Wannan gyara tarbiyya kai ko rusawa? Ko ba kanku ansa? Ba ka sai ka gyara. Kana son in ka haifi ɗa ya bi ka, wallahi sai ka bi uwanka, sai ka bi ubanka. Wallahi baka bi su ba, sunanka sori, ka fara taɓarɓarewa na tarbiyyarka da kanka. Ka kalli abin da kyau. Ku anfusakum, Allah ce ku kare kawunanku. Duk abin da na ce ku yi, ku yi kafin ka haihu. Kana son yaron ka ya zama na kirki, to kai ka zama na kirki. Kana so ya dinga zuwa makaranta, kai ma ka dinga zuwa makaranta. Wai uba ne ba zuwa makaranta, sai kuma yana ce ma yaron shi ya je makaranta. Ya ce baba kenan, to kai ma ai baka zuwa. Ai daidai, yayi daidai ga malam ya ce fasalahul abi, kaga gyattuwan uba, kaga kintsuwan uba, wal um, da kintsuwan uwa, min abrazil asbab, yana daga cikin sabubba wanda suke a fili, almu'ina ala tarbiyatil abna, wanda suke taimakawa wajen tarbiyyan ɗa. Li'annahum humul qudwa, domin uwa da uba su ne abin koyi ga 'ya'yayensu. Duk abin da yara suka taso suka ga uba na yi, suka ga uwa tana yi, shine yaran zaka ga suna yi. Kai yaran yanzu ma da ake haihuwansu idan su burum, billahi lazi abin da kai sai sun fi naka, za su ninka ne, dobin za su yi. A da tukuici za ka ce tukuici, ka ji na rantse. Yaran yanzu ninka suke, ba ka bane? Iyaye su ne abin koyi ga 'ya'yayensu. Wal aulad, kaga 'ya'yaye, yuqalliduna aba'ahum, sukan kwaikwayi iyayensu ne, wa ummahatihim, sukan kwaikwayi iyayensu maza da iyayensu mata. Idan kana cin mutuncin uwansu a gabansu, to za su dinga cin mutuncinta, kuma su ma suka aure haka za su dinga yin da kake yi. Abin tsiya kake ko abin kirki. Akwai mutumin da ya haifi ƴaƴaye guda wajen bakwai, ga su tiƙa-tiƙa, wallahi ɗaki ɗaya yake da shi, kuma haka nan suke cunkuso a ɗakin, maza da mata a cikin garin nan. Dare na rabawa, uba sai fara lalaban uwa. To ka gane, kaga yaro ya gane dai. Wallahi da rana uwan ba ta nan, uban baya nan, da ƙaraman da babban yaron ya ce to zo mu je mu ma mu ɗan kwatanta yadda baba da mama suke yi. Wallahi duk abin da kake yi, in na alkhairi ne ko na shari, ƴaƴan suna kallo kuma za su yi koyi. Akwai yaron da baya zuwa masallaci saboda uban shi baya zuwa. Yaron ya fi wannan. Muna sallah ranar nan sai uban ya zo masallaci, Sai ya kalli abokin shi ce, "La, yau babanmu ya zo masallaci." Aka idar da sallah, ashe wannan hankalin shi duk hankalin yana kan abin da yaron ya ce. Wani ya tashi yayi wa'azi, ya ce, "Kaga yau yaro yana ta murna, kafin ma idar da sallah ya gudu gida, ya ji ya faɗi, mama yau baba ya je masallaci yana ta murna, daɗi kashe shi, uba ba sallah." Allah ya kyauta. Walwaladu, kaga ɗan, yuqallidu abahu, yana kwaikwayon uban shi ne, yana kwaikwayon mahaifinsa ne. Ka duba, idan kana da ɗa, ya san uban shi baya sallah a gida, lokacin sallah na yi za ka ga shi ma yana alola, zai bi uban. Idan kuwa ya mace ce, uwan tana fara alola, za ga ita ma ta zo, sai ta sa mayafi. Haka ne? Walbin tuqallidu ummuha, kaga ɗiya mace tana kwaikwayon uwanta ne. Qala ta'ala, Allah ya ce, wallazina amanu, kaga wanda suka yi imani, wattaba'at dhurriyyatuhum bi imani, kuma zuri'ansu, ƴaƴansu suka bi su da imani, alhaqana bihim dhurriyyatahum, za mu riskar da su da su da ƴaƴayensu, wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za mu tauye musu wani abu na aikinsu da suka yi ba. Suratul Tur, aya ta 21. To bayan ka gyara kanka, ka ji na farko, matukan kana son ka samu ɗa na gari, to kai karan kanka ka fara gyara kanka. To shikenan ka gyara kan naka. Abu na biyu, ikhtiyaril um azzauja. Matukan kana son ka samu ɗa na ƙwarai, to sai ka zauna ka darje wacce mata ce za ka aure ta a matsayin uwan 'ya'yanka. Ke ki zauna ki darje wane ne za ki aure shi a matsayin uban 'ya'yanki. Muna saka cewa wannan yaro idan ya ga yarinya tana da dogon hanci sai ya rikice a kanta, bai san aƙidanta ba, bai san komi nata ba, kawai ya rikice. Ba haka ba ne? To kai a matsayinka na musulmi akwai ƙa'ida, ka dinga kallon 'ya'yan da su zo bayan za su zo ƙarƙashinka. Sai ka kalli wannan, sai ka kalli wannan. Malam ya ce inna man yuridu thimar alyani'a, kaga duk wanda yake son ɗan ice nunanne mai kyau, yabhasu anil ardi tayyiba, yana neman ƙasa ce mai kyau. In dai kana son ka samu menene, kayan noma ko gona, gonanka kana so ka samu ɗan icenka yayi kyau, to kafin ka shuka shi sai ka yi bincike wani ƙasa ne zai daidai da shi. Domin akwai ƙasan da kai kana so ka shuka lemu tanjirin, in ka shuka to tanjirin ɗin tun da ƙasan bai daidai da shi ba mutuwa zai yi. Haka ne? To haka ita ma mace, kana so ka samu ƴaƴaye, to ka duba wace ce wanda za ka aura. Daɗin muryanta kare ruɗar da kai, iya farinta da ido kare ruɗe ka. Yau wani an mishi haka shi kenan, to hakan wane ne bai iya ba? Ba haka ba ne? Ka zauna kai nazari. Magafata malam, ba a neman mutumin kirki in za ka yi aure, ba ka neman ta akan hanya, sai ka gama bincike a kanta. Bayan kai bincike ka ga eh mutumin kirki ne, danginta mutanen kirki ne, to abu na biyu sai kai istikhara, a baiwa Allah zaɓi. Yau da muku ba ku istikhara, domin yana jin tsoron in ya istihara ga ba ita ba, shi yanzu ya gama yanke ma kansa. To kuma za ka auri wanda za ta dinga gasa ka. Na san waɗanda suka yi aure, wallahi yanzu mazajen suna jin tsoron matayen nasu. Kuma yanzu in ka gan shi zai fito yana wani zari idanuwa yana abin nan, amma ya je gida ci kwal uba shi. Ba shi kenan ba. Ka kiyaye wannan gafata malam, duk abin da shari'a zai zo maka da shi kalla da kyau. A gaban ƴaƴayanka ana son fa ka auro meye sunanta, yan mage, yan mage ne ko yan mage ne, eh wai mace ce yan tauri, kai ga ka namiji amma ta ci kwal uba ka, mace mai kaman abin nan. Wa min hikimati zawajil azima, yana daga cikin hikiman yin aure mafi girma, injabul auladus salihin, a ce gashi wane yayi aure, Kuma ya haifi ƴaƴaye na ƙwarai, shine injab. Sai ka ce hal, ba a cewa hal waladat zawjatuka, hal anjabat zawjatuk, shin matanka ta sauke? Haka ake cewa, ba a cewa waladat. Kaji ana cewa Larabci, amma dai anjabat shine aka fi faɗi. Allazina ya'buduna Allah, a ce ka samu ƴaƴaye waɗanda suke bautan Allah, ko? Shine hikiman auren, yana daga cikin hikiman aure. Wa yakununa zukhran liwalidayhim, sai su zama wani romo ne na lada ga iyayensu. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce tazawwajul wadud alwalud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadud, ku auri mata alwadud, waɗanda suke son ku, kuke son su. Kaga ashe idan ka tashi za ka yi aure, kar a yi maka auren dole, kar a yi mata auren dole. Ka auri alwadud, wanda kake son ta, take son ka. Kuma wannan ƙaunan an gina shi ne ƙarƙashin yana son Allah, yana son manzan Allah, yana bin dokokin shari'a, tana son Allah, tana son manzan Allah, tana bin dokokin shari'a. Gina shi akan wannan. Domin wanda ka ƙaunata, in ka ƙaunace ta saboda Allah ne, saboda tana son Allah, tana bin dokokin Ubangiji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kana daga cikin waɗanda, ko kuna daga cikin waɗanda idan an tashi yinin kiyama za ku kasance a cikin ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai na Allah. Wa rajulani tahabba fillahi, tahabba fillahi ko wajtama'a alaihi ko rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Da mutane guda biyu wanda suka ƙaunaci juna saboda Allah. Malami ne ya ƙaunaci ɗalibai saboda Allah, ɗalibai ne suka ƙaunaci malami saboda Allah. A'a, mata ce ta ƙaunaci mijinta saboda Allah, miji ya ƙaunaci matarsa saboda Allah. Duk rajulani ne. Abu na biyu, alwalud, sannan masu yawan haihuwa shine alwalud, masu yawan haihuwa. Alwadud, alwalud, alwadud masu son ku, wanda kuna son su suna son ku, ku kuna son su, su ma suna son ku. Sannan alwalud, masu yawan haihuwa, masu yawan me? Masu yawan haihuwa. Annabi ya ce su ne za ku aura. To amma da daman ku waɗansu ba sa son haihuwa, ba sa son haihuwa. Kai me yasa ba ka son haihuwa? Gafarta mana. ‘Ya'ya suna da albarka. Yau a ce a cikin zuri'anka ka samu irin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, irin su Malam Albani, irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi. Gafarta mana. Yaya? Saboda ka ba daidai ba ne. Waɗansu matan kuma su ne ba sa son haihuwa. Wallahi da azumin nan akwai wanda take ce min mijinta da ita sun zubar da ciki, sun zubar da ciki ya fi ƙarfin sau 10. Zubar da ciki ya fi ƙarfin sau 10, na rantse maka da Allah. A wani ɓangaren akwai wata tana neman haihuwan, ruwa a jallo ba ta samu ba. Amma kai ka samu, ka zubar. Kin samu, kin zubar. Kuma ki tambayi kanki, idan Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ranki ana zubar miki da ciki, ya zaki? Ɗazun nan aka yi ma wata mata operation, ta shiga da ƙafanta, har tana ce musu da Allah kar ku yi min tsaraici, ku ƙyale ni da riga na, ku yi haka dai. An gama mata, an fito da ita, har ta yi farfaɗo, Allah ɗauki ranta. Ka ɗauka ke ce da kika ji a cire miki ciki, me yake ce ma Allah gobe kiyama? Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yau ɗan su mazajen ne su kun ba sa so. Annabi ya ce ku auri mata masu son ku, sannan alwalud, masu yawan haihuwa, masu yawan haihuwa, wacce a shekara ɗaya za ta haihuwa maka sau biyu, irinsu. Ƙwarai kuwa. Ai ya halatta shari'a ko? Idan mace ta haihu tana da ciki wata 6, ɗan wane ne? Ɗan wa?
Amma dai ɗan wane ne, shari'a ya halatta naka ne. Magabata suna da saɓani, ya za a ce wata 6 an haihu, wata 6 da aure a haihu? A zamanin Usman an zo da wannan matsala ɗin, an yi aure da wata 6 sai mata ta haihu. Dattawa ɓangaren mijin suka ce kam ta zo da ɗan wani ne gidan wani. Usman radiyallahu anhu ya nemi a je a jefe ta saboda ta yi aure ta yi zina, kuma hukuncin ta kenan. An kama hanya za a tafi da ita, sai Aliyu ɗan Abi Talib yana gona ji matsalan nan da na ya hurgar da fatanya ya zo ya ce in ka bari aka jefa matan nan a ranar gobe kiyama za ta ci kwalanka, ta kai ka ƙara wajen Allah, tana da hujja, ɗan mijinta ne. Usman ya ce to a dawo da hukuncin. Ya kalli Aliyu ɗan Abi Talib ya ce Aliyu, baini wa bainaka kitabullah. Aliyu, ka haddace Qur'ani, ni ma na haddace Qur'ani, zo kai mun bayani ina aka yi taɓa yin wannan hukuncin, wannan an yi aure da wata 6 a ce kuma ɗan mutum ne, ɗan miji ne. Ali ya ce kwantar da hankalinka, Allah mai girma da buwa ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wal walidat a wa hamlu wa fisalu 30 shahara. Daga lokacin da miji zai kwanta da iyali, maniyin shi da maniyin ta su haɗu ta samu ciki, da ɗaukan cikin da haihuwan wata 30, da shayar da yaron da wata 30. Wata nawa? Wata 30. A cikin wata 30 Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilai. Masu ciki sukan shayar da ko kuma mata sukan shayar da ƴaƴayensu haulaini kamilain, shekara 2 ne cikakku, liman arada ayyutin marrada'a. A cikin wata 30 sai aka cire watanni 24 na shayarwa. Saura wata nawa? To wata 6 ashe mai gida zai iya a samu ɗa. Shi kenan, kuma ɗan mai gida ne. Fa inni mukathirun bikumul umam. Annabi ya ce domin ni zan yi alfahari da yawanku, zan yi alfaharin da yawanku a ranar gobe kiyama. Rawahu Abu Dawud. Thumma bayyana annabi ma'ayirun nas, sai manzo Allah ya auna, ya bayanin ma'aunan mutane fi zawaji, wajen aure. Annabi ya auna yanayin mutane wajen yin aure, kowa da kwai dalilin da yasa yake so wance har ya aure ta. Faƙala sai ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, mutane sukan yi aure ne saboda abubuwa huɗu. Ku ji, ba annabi yana cewa ne ka yi aure saboda abubuwa huɗu ba, yana ba mu labarin mutane ne a ɗabi'ance na mutane. Idan mutum ya tashi zai yi aure saboda abubuwa guda huɗu ne. Limaliha, wani yakan auri mace ne saboda dukiyarta, zai ci ganima ko eh mana ya zama mijin hajiya, ba haka ba ne? Wali hasabiha, wani ko don dangantakanta ne, ‘yar manya ne, ɗan honorable wane ne, za a zo mishi da gara, za a zo mishi da buhun shinkafa buhu 13, kaji haka nan ga galan ɗin man gyaɗa manja. Yanzu kafin ya fara cefane sai ya yi shekara 1 gyau da wata 3. Kaga ai wali hasabi hake. Wali jamaliha, wani ko kam kyanta ne ya tsokalo shi, idan ta yi dariya sai nan ɗinta sai ya lotsa kamar balan-balan. To shi abin da kawai ke. Walidi ne a wani ustazu ne aka ramakumullahu, wani ko addini ne, ƙwarya ta bi ƙwarya. Ga hijabi dogo, ga ƙaffas guda biyu, sannan ga safan ƙafa, ga kuma niƙabi. Shi kuma wancan ɓangaren ga hula, ga gemu, ga hana ƙarya, ga ɗagelallen wando, ga suwaku. To kaga ƙwarya ta bi ƙwarya, addini ya gani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin waɗannan gabaki ɗaya sai ya ce fadfar bi zatid din. Idan ka tashi za ka aure, ka rabauta da ma'abociya addini. Kar ka kalli kyau. Idan ka kalli kyau, kyau yana dishewa. Kai da ka ce sai cakulat kalo ko sai ja, wallahi jajaye ba su da kwalitin da baƙaƙe suke da shi. Bari in faɗa maka, amma bai gane ba shi.
Yana nan shi kuma gashi ɗan Duwala, sai an haska za a iya gano shi, amma shi ya kafe ya ce wallahi fa sai mai ruwan karas, sai mai ruwan su. Ka gani? Allah ka shiryatar da mu. To duka ka kalli wannan. Duk wani abin da za ka kalla in ba addini ba, wallahi na dishewa. Addini ne wanda baya dishewa. Fazfar bi zati din, ka rabauta da ma'abociya addini, taribat yadak. Asalin wannan kalmar ta tariba shine sai hannunka ya daidai ya matching da ƙasa. To amma dai abin da ake nufi, sai hannunka ya albarka. ‘Ya'yaye da za a samu sai su zama masu tarbiyya. Ina fatan kun gane. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ka auri ma'abociya addini a can. Qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗa a cikin Alƙur'ani, cikin Suratun Nisa, aya ta 34, ya ce, "Fassalihatu," kaga mata na gargaru, qanitatun, masu ɗa'a ga mazajensu, hafizatun lil gaibi, masu kiyaye mutuncinsu da kiyaye mutuncin mazajensu, bima hafizallah. Malam ya ce alqanitat, idan aka ce alqanitat, irin matan da ya kamata ka aura su ne waɗannan wanda Allah maɗaukin sarki siffanta mana cikin Alƙur'ani, fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi, masu nagartattu, sannan masu da'a, sannan masu kiyaye mutuncinsu, masu kiyaye mutuncin mazajensu. To alqanitat da ma Allah ya ce alqanitat, ai ya ce qanitatun ko? To almuti'atu lil azwaj, masu da'a ga mazajensu. Irin su aka so ka aura, masu da'a ga mazaje. In kai magana ka ce ta yi kaza, to ba ta saba maka, za ta kiyaye kuma ta yi. Yahfazna al azwaj, suna kiyaye mazajensu, fi gayabihim, ko fi giyabihim, lokacin da mazajensu ba su nan, wa fi amwalihim, suna kare dukiyar mazajensu, wa fi anfusihim, haka nan kuma suna kare kawunansu. Wa hadhara annabi min aljamila, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da matan da take da kyau, ka je ka kai kanka zuwa ga matan da take da kyau, fil manbati su, amma a gida, gidan da babu tarbiyya. Sai ka lura wani gida za ka, yar wace ce kake so, wace ce za ka aura, yar gidan suwa za ka haɗa dangantakan gidanku da su. Sai ka kalli wannan. Domin yau za ga wata gata na tsaleluwa, son kowa ƙin wanda ya sa inda ya kyau ne, amma ba addini, kuma gidansu ba gidan tarbiyya ba ne. To kai ka kai kanka gidan. Domin wallahi al'irqu dassasu, kaga jijiya yana naso. Kai kaga baka shaye-shaye, dangin ku ba mai shaye-shaye, amma ka auro masu dan uban nan in ya fara sha kaga tana fitowa ta hanci, ta ido, ta kunne, kuma kai ka haifa. Faƙala ya ce, "Iyyakum wa hudara iddiman." Manzo Allah ya ce, ka shedinku da fulawan kan juji. Shine hudara iddiman, fulawan kan juji. Ya fulawan kan juji yake? Da annabi ya faɗi wannan, ya faɗa wa sahabbansa ne da musulman duniya ga baki ɗaya. Qalu wa ma hudara uddiman? Suka ce, ya ma'aikin Allah, menene hudara iddiman? Qala almar'atul hasana, ya ce mace kyakkyawa, fil manbati su, a gida mummuna, gidan da babu tarbiyya, ka je ka nane mata ka ce sai ita, to ka kiyaye. Rawahu Daraqutni. Wa yamdahu rasul zatuddin, manzon Allah yana yaban zatuddin, ma'abociya addini, fa yaqul, yana cewa, ala ukhbirukum bi khairi ma yaknizuhu mar'u, shin ba zan ba ku labarin mafi alkhairin abin da mutum zai taskace ba? Tambaya annabi yayi, sai sahabbai suka ce, iya ma'aikin Allah, ba mu labari. Yace almar'atu salihah, mace ta ƙwarai. Ka samu mace ta ƙwarai, komin rashin kyanta, in dai tana da kirki, mutumiyan kirki ne, ta ƙwarai ce, aka ka aure ta in ka samu dama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, takhayyaru li nutfikum. Manzo Allah ya ce, ku yi zaɓi ga inda za ku saka dangantakanku, za ku saka maniyinku, matan da za ku kwanta da ita. Fa innal araq, domin shi kaga jijiya da sas yana naso, yana naso. Sai ka zauna ka tantance wace ce zan iya haɗa dangantaka da ita. Rawahu Ibnu Majah. Wa hadha min huquqil waladi alal walidi, wannan yana daga cikin haƙƙin ɗa akan iyaye. Wa huwa ikhtiyar ummuhu ko?
Shine zaɓa mahaifiya, zaɓen mahaifiya. Kai a matsayinka na uba ka zaɓi mahaifiyan da za ta zamo uwa ga ɗanka. Yana daga cikin haƙƙin uba, haƙƙin ɗa akan mahaifinsa. Hakanan yana daga cikin haƙƙin ɗa akan mahaifiyarsa. Dole sai ta zauna ta duba, ita macen ta duba, shi ma mijin ya duba. Wannan ba maza ba ne, har da mata, su ma matan su kalla suwa suke son su. In mutumin banza ne, ta ƙaurace mishi. Ja'a rajulun ila Umar bin al-Khattab, wani mutum ya zo wajen Umar dan Khattab. Lokacin Umar dan Khattab shine halifa na manza Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwan Abubakar. Wannan mutumin yashku uquq ibna, yana kawo ma Umar rashin mutuncin sabawa da ɗansa yake mishi. Ina fatan kun gane. Wani mutum ya riko ɗan shi ya kawo shi wajen Umar. Umar menene a lokacin? Shugaba. Ya Umar, wane ɗana ne, baya mun biyayya, baya kyautata mun, bayi da mutunci. Ai maganar ta fito. Fa ahdara ibnahu, sai Umar ya ce to ka je ka zo da ɗan naka. Ya zo da ɗan. Wa menene? Ni ina ganin kuskure ne. Wannan ba'ahu alal uquq, ya faɗakar da shi akan saba ma iyayen shi da yake. Ya ce mahaifinka ne wannan, bai kamata kana saba mishi ba. Shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza naka. Ina fatan kun gane. Ina ganin kamar yadda na karanta haka ne ko? Faqala ibn, sai ɗan ya buɗe baki sai ya ce, bayan Umar ya kwaɗaitar da shi, ya tunatar da shi irin girman da Allah maɗaukin sarki ya ba mahaifinsa, sai yaron ya ce, alaysa lil waladi haqqun ala abihi? Kaga ashe in ba da dama a yi magana ne, ashe musulunci ita ta bamu dama mu yi magana, ba yanzu ba ne. Bayan Umar ya gama, sai wannan ɗan sai ya ce ma Umar, alaysa lil waladi haqqun ala abihi? Akramaka Allah, ashe ɗa ba yi da haƙƙi akan mahaifin shi? Ƙala bala, sai Umar ya ce i, yana da haƙƙi akan mahaifinsa. Ƙala famahu? Sai ɗan ya ce, ya amiral muminin, duk bayanin da kai akan biyayya ga iyaye, akan kaza, akan in girmama mahaifina, duk na ji, amma faɗan min haƙƙin ɗa akan mahaifinsa. Ƙala Umar, sai Umar ya ce, ayyan taqiya ummahu, idan ya tashi zai nemi uwan da za ta zamo uwan ɗansa, to sai ya kyautata, sai ya zaɓa. Ba kowace carmahaha ne zai sa ta zamo ita ce uwan ɗansa ba. Kun gane ko? Sai ka zaɓa. Wa yuhsinu ismahu, sannan idan aka haifan mishi ɗa, ya kyautata sunan shi, ka sa mishi sunan magabata. Kar ka je kai ne zaka ƙirƙiri suna ka ba ɗanka, ko ka ji kawai wani a fim fa, fim ɗin ma na arna, zai ji an ambaci wani suna sai ya ce sunan ɗana na farko. Saboda tsabagen zalunci, saboda tsabagen rashin fahimtar addini. Jama'a, mun fahimci wannan? Wallahi ku kiyaye, suna yakan yi naso, yakan bi mai shi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya ga wani, yace kai me sunanka? Yace Hazan. Yace ka canza. Yace ba zan canza sunan da ubana ya sa min ba. To tun daga ne ya ja mu kanshi bala'i. Duk wanda ka gan shi ko a wannan lokacin da ka gan shi ba fara'a, duk abin da za a yi fuska kamar fuskan sanuwa, dangin wancan Hazanu din. Allah ka shiryatar da mu. Saboda haka ka kyautata sunan da za ka samu ɗanka. Na san lokacin da ake yayin Samira, duk wanda aka haifa a garin na Samira ne. In ka tambaya me ma'anar Samira, masu ne. Aka zo ana yayin Kiristan ne ko me, wani a ɗaki wanda kamar tangaran haka babba, shi ma haka kaga ana samun abin nan, sai ka yarinya musulma, amma ka tambaye ta me sunan, Kiristant, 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 saboda wannan ana sa wannan a ɗaki. Na san yarinyan da sunanta Famfa Sa'id, Famfa Sa'id sunanta kenan. A ka san asalin shi Famfas ne, tun da shi ake yayi.
Akwai na manya, akwai na ƙanana. Wani famfa, famfa ɗin wane? A ina ka samo famfa? Saboda haka sai ka zauna kai nazari. Wallahi ka zauna kai nazari kafin ka sanya ma yaronka suna. Wallahi wani uban, ka ji na rantse maka da Allah, daga sanya ma yaro suna, suna na rashin mutunci, shikenan yaro sai ya taso akan rashin mutunci. Kuma wa ya ja? Uban. Saboda haka sai kun kiyaye, sai kun kiyaye. In aka ce wannan ɗanka ne, sai ka kyautata sunan shi. Jama'a mun gane? Na san Zaƙuma Abdullahi, Zaƙuma ɗaliba ta ce, Zaƙuma a nan makarantar na karantar da Idawaka. Idawaka. Akwai Azifa, akwai Lantana, Lantana an fa saba da shi. Akwai Amma ya Tasa'alun. Kaji ɗan yaro ma ya ƙara faɗi. Ka ce akwai me? A, to ai, Urwa ko Ƙurwa? Urwa suna ne mai kyau, sunan magabata ne. Huɗama. Jama'a kun gane? Allah na taɓa ganin yaro Abu Lu'lu'a. Abu Lu'lu'a. Yaro Abu Lu'lu'a. Amma ka san ai sunan mutanen ne. Ba haka sai an kiyaye. Wa yu'allimuhu alquran, sannan kuma ya karantar da shi alqur'ani. Haƙƙin ɗa ne, haƙƙin ɗa ne akan mahaifinsa. Yayin da uba zai auro wanda zai auro a matsayin matarsa, sai ya tantance, ya zaɓo ma ‘ya'yayen shi da uwa na kirki. Ka zaɓo musu wanda take ɗaukan karatu, wata sai an yi so 903 sannan za ta ɗauki kalma guda. Yaran kuma sai su taso su ta, ba haka ba ne? Wanda sai ka kalli wannan. Wa yuhsinu ismahu, haka nan suna a kyautata, a sa mishi suna mai kyau, gafata mana. Wa yu'allimuhu alquran, sannan karantar da shi alqur'ani. To yau nawa nawa suke wannan? Nawa nawa suke? Ka je ka kalli yarinya, wani kawai tauna kawai, shi kuma yana son irin haka, shi ke sai ya ce yana son ta. Baka san ɗabi'unta, baka san komi ba. Wani tafiya kawai take yi, tafiya, ya ce yana son ta, saboda shi shashasha ne. Ballantana kuma gayu da za su ga yarinya kawai ba su san ma inda ta faɗo ba. Yau ta wuce, gobe ta wuce, jibi ta wuce. Gaye kenan. To yanzu hankalin shi ya koma kanta. Tunda yar banza ne, ya zo ta wuce, ya raka ta. Assalamu alaikum. Ta ci gaba da tafiya, bata kula da shi ba. Sista, kaji sista. Allah ka shiryatar da mu. Faƙalar Ibnu, sai Ibnu ya ce, sai wannan yaron ya ce, bayan ya ji abin da Umar ya faɗi, ya ce, fa inna abi lam yaf'al min zalika shay'a. Babana ba ɗayan da ya cika wa'innan abubuwan, ya kyautata suna, ya kyautata zaɓo min mahaifiya, ya karantar da ni alƙur'ani, bai cika ɗaya daga cikinsu ba. Amma ummi, ka ji ya kai amiral mu'minin, uwan da ya sa ta zamo uwata, fa innaha zinjiyatun kanat li majusi, karuwa ce, tsohuwar karuwa ce na wani ba majusi, ita ce ta yasa ta zama uwata. Wa qad sammani Ju'al, sannan sunan da ya sanya min sai ya sanya min mummunan suna, Jemage. Wa lam yu'allimni min alqur'ani harfan wahida, haka nan bai karantar da ni alqur'ani ba walau harafi guda. Faltafata Umar ila rajul, sai Umar ya girgida kai sai ya kalli mutumin, uban, ya kalle shi, wa qala, sai ya ce, aji'ta ilayya tashku uquq ibnak? Ka zo gare ni ne kana kawo min kukan ɗanka ya fanɗare, ya ƙi maka biyayya? Wa qad aqaqtahu qabla an ya'iqqaka, bayan kai ne ka saba tun kafin ya saba maka. Dan Allah, wanda ya auro mai irin wannan mummunan sifa ɗin, gafata malam, yaya?
Za a samu ɗa mai ido a gidan san haihu? Za ku ji Abul Aswad Du'ali wanda ya ɗige ɗigen Alƙur'ani ya kalli 'ya'yan shi ya ce, na kyautata muku tun kafin ku zo duniya da bayan kun zo duniya. Shine za mu tashi kan shi. Abin da na faɗi na daidai, Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah shi yafe mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inda akwai tambaya ku yi guda ɗaya biyu, zan tashi saboda ina taro yanzu. In ba.